Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa cikin wannan shiri namu mai faɗakarwa akan jinin al'ada, wanda mun tattauna a sauran bidiyon mu na baya meye jinin al'ada da kuma menene balaga, sannan meye dalilin da yasa aka zaɓi wannan watan 5 a matsayin wata na wayar da kan mata akan jinin al'ada. Ku zo yanzu za mu tattauna ne akan sign and symptoms na jinin al'ada, wato abin da mace take ji da abin da mace take gani a lokacin zuwan jinin al'adan da kuma lokacin da ya riga ya zo mata. Wato yanzu abu za mu fara da abin da mace take gani ko kuma mu fara da abin da take ji, tunda sai ka ji shi tukunna kafin ka gan shi. Wato abin da kake ji shine ake kiran shi symptoms. A wannan yanayi, a cikin kafin zuwan shi da kwana 5 ko kafin zuwan shi da sati ɗaya, akwai wasu motsi da wasu alamummuka da yake wa mata kafin ya zo. Wato kaman alama na farko, ana samun ciwon ciki. Yawancin mata sun testifying da wannan ciwon cikin, sannan kuma akwai ciwon mara. Bayan wannan kuma, sannan kuma akwai bloating, wanda ake kiran shi kumburi. Zaki ji cikinki ya ɗan yi ƙaburi hakan nan, ki ji kamar kin ɗan samu ɗan constipation haka. Ɗan dip dip dip, za ki ji dai cikin ki dai is not normal, ya ɗan yi ɗan kumburi haka. Sannan akwai breast tenderness, sannan mace za ta ji ƙirjinta ya ɗan ƙara girma ko yana ɗan mata ciwo haka ko yana ɗan mata girma, wato breast tenderness kenan. Sannan akwai moods changes, wato yanayin mu'amalat ɗinka zai zamanto a'a, mace tana ɗan jin ƙunci, tana ɗan jin fushi, tana ɗan jin wasu abubuwa dai haka, irin ta zamanto wani lokacin ma zai sa ka shiru, baka son hayaniya, baka son magana, sannan kuma ga rai yana ɗan ɓaci. Sannan akwai fatigue feelings, wato fatigue feelings ɗin nan shine zai zamanto zaki ji gajiya, zaki ji ɗan gajiya, zaki ji jikinki kamar babu wani ƙarfi haka, irin dai kamar ɗan little about fever haka, ɗan zazzaɓi kaɗan haka da ɗan rashin ƙarfin jiki haka. Sannan akwai ciwon kai, akwai ciwon baya, ɗan ciwon baya, ɗan kwankwaso hakan nan. Sannan kuma akwai food cravings, wato ɗan kwaɗayi kwaɗayi da zaki ɗan ji ɗan kwaɗayi, kamar ƴan mata wasu akwai masu ɗan kwaɗayin chocolate, akwai ɗan kwaɗayin ragadada, akwai ɗan kwaɗayin soye da dai ɗan abin da ba za a rasa ba. So sannan kuma wasu ma daga cikin matan akwai wanda yake sa su amai, zaki ji tashin zuciya, tashin zuciya, amai hakan nan. Sannan kuma akwai gudawa, wani lokacin zai sa ki gudawa sosai da sosai, zaki ji gabaki ɗaya kawai cikin ki ya ruɗe, gudawa kike so. Duk wa'innan alamummuka ne na zuwan shi, da kuma a wa'innan alamun zaki iya jin shi kafin zuwan shi da kuma lokacin ya riga ya zo miki. Allah ya sa mu dace.